Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labarai.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, wanda kuma jaridunmu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu, inda a yanzu muke tare da shi bakon namu, wato Ali M Ali, wanda yake shine mai taimakawa tsohon gwamnan jihar Bauchi kan kafafen watsa labarai, wato mai magana da yawunsa a lokacin da suke gwamnati a jihar Bauchi, wato Barista Ma Abubakar. Shi Ali M Ali dan jarida ne kuma marubuci ne kuma mai fashin baki da shirin al'amuran yau da kullum. Matakar kana kallon gidajen TV daban-daban a ƙasar nan, za ka ringa ganin sa yana wato bayyana a wasu shirye-shiryen su. Ranka da barka da shigo a cikin shirin nan.
To masu kallon mu da assalamu alaikum. Allah Abdul Fatah.
Na ranka.
Barka da Ya ibada, ya wannan lokaci?
ya ibada. Ya hanya, an da lafiya?
Sannan ga ummata.
Ya lalle ga umma.
Fatima da bata laifi. To masu kallon mu, barkan ku da hantsi.
To masha Allah. Ranka dai, bari mu fara da labarin nan da Tribune ta wallafo, kuma Punch ta ɗauko wani daga cikin labarin, kuma haka Daily Trust, da kuma yawanci an samu yaduwan wasu labarai a kafafen sada zumunta waɗanda suke ake wallafa jaridunsu a shafukan yanar gizo, musamman ma sakowan shi shugaban wato a bankin bankin manoma, wato Awal Hassan.
Alwan Hassan.
To idan ka duba za ka ga cewar an sako shi ne a cikin wani bidiyo da su 'yan ta'addan suka wallafa shi na tsawon minti 1 da sakan 30, wato daƙiƙan 30 kenan, inda a cikin jawabin sun an bayyana wani, an nuno wani na magana, duk da ma dai ba hasko shi ba, amma an jiyo wani na magana a cikin bidiyo din, suna magana cewa sun sake shi ne saboda wato girmansa da kuma irin wahalan da yake sha da kuma alfarman wannan wata din za su sake shi. Sannan kuma idan ka duba ɓangaren iyalansa kuma, za ga cewar sai da suka biya naira miliyan 100 ma wayannan 'yan ta'adda sannan suka sako mai gidan nasu, wanda da farko ma miliyan 200 suka nema. Ƙarshe dai aka zo ana magana, aka kawo naira miliyan 100 suka sake shi. Idan muka duba wannan maganan, sannan kuma da ake ta maganan a cikin jawabin suna cewar ha yanzu akwai sauran mutanen da suke riƙe da su, domin kamar yadda shi Anwar Hassan ya bayyana a cikin bidiyo din, yana magana ce lalle wannan magana gaskiya ne, akwai mutane da yawa da suke wajen su, tare da fatan gwamnati za ta yi abin da ya kamata. Haka kuma ana ganin cewar ba ma 'yan ta'addan wato yankin Kaduna, Zamfara, Katsina ba ne da aka saba da su, wannan kan ma ƙungiyar nan ne ta Boko Haram. An jiyo su a cikin kuma suna maganar cewar gwamnati ta san me suke so, don haka ta yi musu abin da suke so a rabu da su. Kenan idan muka duba labarin gaba ɗaya, na farko za mu ga cewar akwai tufka da warwara a cikin maganan. Su waɗanda suka yi garkuwa da shi sun ce su sun sake shi ne saboda girmansa, sun sake shi ne saboda alfarman wannan wata da kuma yadda yake shan wahala. A ɓangaren iyalansa kuma sun ce sun biya naira miliyan 100 kafin nan aka sake shi. Kenan haka yana cewar idan muka duba ɗaya ɓangaren kuma, yana nuna cewar kenan 'yan bindiga Da muke tsammanin cewar su ne kuma aka ba ga Boko Haram ne kenan. Boko Haram ta ƙaura daga Arewa maso gabashin Najeriya, kamar inda aka santa, aka san headquarter ta a can, ta dawo kenan arewa maso yammacin Najeriya.
To, a Malam Abdulfatah, na farko dai abin takaici ne abin da ya faru kusan mako 2 da suka gabata. Musamman in ka yi la'akari da cewa dama mutane suna hasashen cewa lokaci zai zo ga haka ɗin za ta iya faruwa, saboda an taɓa ƙoƙarin jikkita wannan shi titin jogo a shekarar da ta shuɗe a watan 10, ba a manta ba. Amma dai a lokacin aka yi rufa-rufa, abin ya zo ya wuce. To tun wannan lokacin ake ganin cewa, kuma mutane suke zaton cewa ba fa 'yan bindiga ba ne waɗannan. Duk mutumin da ya yi ƙoƙarin ya ga ya kassara titin jogo, tunaninsa da iliminsa da basirarsa ta wuce ta ɗan bindiga. Ɗan bindiga abin da ya sani ya kori shanu, ya harba harbansa, bai san yadda zai haɗa sinadarin da zai iya jikkita jirgi ba, misali lalata jirgi.
Lalata.
Kaga to tun wannan lokacin ake tunani, masana da dama wanda ni bana cikin su, amma masana harkar tsaro sun yi nuni da wannan cewa wannan hanyar zai kasance a kula da ita, in ba haka ba nan gaba za a ji labari mara daɗi.
Kwarai da gaske.
Ilai sai gashi ya faru. To kuma wannan kenan. Saboda haka abin takaici ne, abin Allah wadare ne, abin aitar ne da shi. Musamman ma in kai la'akari da ikirarin da gwamnati take, ko kuma gwamnatin da aka zaɓa da aka ce za ta zo ta yi yaƙi da musamman 'yan tada kai baya, abin da ita gwamnatin APC tun lokacin da take yaƙin neman zaɓe ta yi alkawarin za ta yi. To sai aka zo wannan gabar. To mutane kuma, kamar yadda kake magana, su dama in ka kula 'yan ƙungiyar tada kai baya, tuni mutane suke hasashe, musamman masana, cewa saboda an ci ƙarfinsu a jejin Sambisa, sun warwatsu, sun zo wayansu sassa da yankuna na arewacin ƙasar nan. Tunda ake wannan, tun lokacin ma da aka fara ganin suna kaiwa gidajen gyara hali ko kuma gidajen yari, suna fasawa, suna kuɓutar da 'yan uwansu da suke cikin nan. An yi wannan abin a nan makotan Abuja, kamar misalin wayansu sassa na jihar Kogi, a Kwatan Karfe, duk an yi waɗannan kwatankwacin wannan abin. An yi ma, an yi a Bauchi tun tuntuni. To kaga sai ka ce in libir ya yi kama da mutum, abin da ke masana suka ce cewa sun warwatsu. Sannan kuma ɗaya daga al'adar 'yan tada ƙayar baya kamar su Boko Haram shine garkuwa da mutane don fansa, don kuma a samu. Su suka koya 'yan bindiga wannan. To amma ko 'yan bindiga ba su samu kwarewar da za su haɗa. In ka kula yadda aka yi wannan farmakin da aka jikkita wannan jirgin, aka kwasa mutanen da aka kwasa, an yi wato zurfin tunani, sai da ba abu ne da aka yi shi da ka ba. An daɗe ana nazarin wajen, saboda duk ni a ɗan ƙaramin sani na da na sani, wanda a irin karatun da horo da ka samu daidai gwargwado, za ka tarar cewa duk lokacin da za a yi wannan abu, kamar za a yi abin da aka yi, to sai ka samu wajen da yake da rauni, ko kuma kai wanda za ka kai farmakin ya kasance akwai wajen da za ka yi yan yaƙin sarika noke. Ba haka suke yi ba. Kamar yan bindiga an sun tashi barnarsu, ai ba sa zuwa da safe, ko dai su zo da sassafe kafin wayewar gari cikin duhu ko yaushe, ko kuma su je lokacin cikin duhu. Duk a sashe ne za ga abin da suke yi bisa suna buƙatar abin da zai zo ya kashe, wato su ɓadda sau. To ille abin da ya faru kenan. Shi jirgin na lokacin da aka yi masa farmaki, ya kasance kowane ɓangare akwai duwatsu da ya keta ta cikin titin dogon, ya keta ta cikin duwatsun nan.
Kwarai da gaske.
Haka dai waɗanda aka yi abin suke ba da labarin yadda aka yi musu. Saboda haka da jirgin ya kita ta ko ina, sai aka dinga musu barin wuta.
Subhanallah.
Saboda sun hau kan wannan duwatsun, su suna ƙasa suna kallon su, su suna sama. Kuma duk masanan dabarun yaƙi za su nuna ma cewa duk mutumin da yake sama to ya fi ka samun damar illata ka.
Kwarai da gaske.
Shi isa ko in ka kula a dabarun yaƙi na zamani, in ana ruwan rokoki, sai sun bi jikita mutanen da suke ƙasa.
Da suke ƙasa.
Ko kuma a kai farmaki da jirgin sama. Ka kula ma, in ka kula mikiya, ai mikiya ko shaho, shi da yake sama ya fi samun dama yi illata na ƙasa.
Saboda zai zo ne shu shaho da ya zo ya ɗauka sai ya gaba.
Kawai.
Ita kuma mikiya ga hangen nesa, ga ƙarfin yanayin tashi. Saboda haka duk wannan sai da su wayannan maharan suka tsaya suka yi nazarin hanyar nan, ba yau ba, ina nufin ba lokaci guda ɗaya suka yi ba.
Sun ɗauki tsawon lokaci.
Tunda sun ɗauki tsawon lokaci, watanni suka yi daga watan Oktoba na bara zuwa sai da suka yi akalla wata 5.
Tunda dai suka kai harin farko kenan.
Yawwa, suke nazarin wannan, suka ɗan tsaga, suka ce bari mu taɓa. Kuma in ka kula a lokacin nan har yanzu ba a gaya mana an kama waɗanda suka yi wannan abu ba.
Na farkon.
Shiru kake ji.
Shuru kake na farkon kenan. Yanzu ma haka ta faru. To abin da ya nuna ma shine na farko abin da mutane ba su so su ji.
Na'am.
So da yawa mutane ba su zo da safen nan kafin na zo nan gidan, akwai gidan wani talabijin da muka yi dan tattauna akan abin da ke faruwa yanzu.
Na'am.
Da shi ina dan sauka daga kan layi ne don yi wannan bayanin da mutane masu kallon mu su daɗa fahimta. Ministan yaɗa labarai yake mai da martani ga tsohon shugaban ƙasa Obasanjo cewa rashin tsaro bai mamaye gwamnatin nan ba, ba wai ya fi ƙarfin gwamnatin ba ne. To amma aka ce mai ɗaki shi san da ke masa yoyo, shi kuma wanda abin ruwan da ya dake ka shine ruwa, abin da ruwan da ya daka talakawa shine muna tunanin cewa abin ya kuma in ka duba alkalma zaka ce abin ya fi ƙarfin gwamnati.
Shine ruwa.
Na farko, inda gwamnati za ta yi wa kanta adalci shine na farko ba ta da jami'an ƙasa kamar Najeriya yanzu 'yan sandanmu gaba ɗayansu ba su kai 400,000 ba. Sojojinmu guda nawa ne? To kaga kuwa ƙasa mai ɗimbin jama'a
Ƙasa mai mutum sama da
Banda wanda aka kakkashe.
ana banda wanda aka kashe, ƙasa mai ɗimbin jama'a sama da miliyan 200 ko kusan haka, sannan ga ɗimbin arziki, amma sai ya kasance yanzu kamar ƙasa Saudi Arabia da bata fi tana da sojoji zunzurutun da mutanen da Saudi Arabia musamman miliyan 40 ba zuwa miliyan 50, amma suna da sojoji suna tsammanin sun kai 400,000 sojoji kenan, banda 'yan sanda, banda sojojin sama.
Na'am. Na'am.
To kaga mu kuwa nan gaba ɗayan mu lokacin da aka yaƙin basasa ne ma sojojin ƙasar nan suka kai 250,000. Waɗansu kuma ɗan nan ɗan wucin gadi ne, ana gama aka dawo da su ba su wuce 150,000 ba. To ban sani ba ko yanzu watakila ana ta ƙoƙarin ƙara. To kaga wannan kenan. Sannan makaman kansu, duk da cewa gwamnati mai ci yanzu ta yi hoɓɓasa, dole ka jinjina gwamnati mai ci yanzu wajen ƙoƙarin ta ga cewa sojoji, musamman sojojin sama, sun samu makaman yaƙi na zamani, misali kamar jiragen nan da ake ta yayata su, Super Tucano nan, wanda Super Tucano saɓanin tun lokacin Shagari da aka sai Alpha Jets.
Na'am. Eh.
Alpha Jet ɗin nan ba zai iya yaƙi na zamani, yaƙin sunkuru irin da Super Tucano zai ba. Super Tucano yadda ya zo makeransa da kuma wanda suka wannan shine an yi shi ne don wato maganin 'yan ta'adda a cikin ƙasa, ba wai na ƙasa da ƙasa ba. Shi zai iya tashi misali da ɗan man da bai taka kara karya ba, ya kasance yana zirga, yana wannan shawagi a sama tsakanin awa 2, awa 4 zuwa awa 6, sa'a 6 yana barin wuta kuma.
Asarar. Na'am.
Saɓanin Alpha Jet, Alpha Jet in ya tashi dushu ga shan mai, sannan kuma can sama zai tafi. Shi Alpha Jet an yi shi ne don ya tashi ya kai hari ga waje da yake da nesa. To kuma gashi da shan mai, sannan zamaninsa kusan ya wuce, ba zai iya yaƙin cikin gida ba.
Na'am.
To kaga bambancin su kenan. Sannan Super Tucano nan yana da makamai masu linzami, guided missile da sauransu. To sai ka yi wa wannan gwamnatin, sai ka jinjina mata cewa ta yi ƙoƙari wayannan yawa.
Wajen samar da wannan jiragen.
To amma kash, inda muke ganin an gaza din kuma shine muke ganin haka wajen yi wa tufka hanci, wajen samun kuma ingantattun bayanai na sirri kafin abu ya faru.
Na'am.
To wannan ko a wannan duk ina wannan bayanin ne saboda a fahimci takaicin abin takaicin da ya same mu, kuma abin da yanzu 'yan ta'addan nan na farko kamar yadda ke cewa an yi harshen damu, su sun ce sun saki bawan Allah nan ne bisa la'akari da su shekarunsa da kuma watan alfarma mai alfarma mai albarka, wanda watan da Allah da kansa ya alkawarin cewa duk wani aljani ko wani wannan an ɗaure shi. To amma yanzu aljanin mutane ne kamar su wayannan 'yan tada kayan baya.
Lalle ka.
Dalili kuwa inda sun san girman watan Ramadan da kuma wato girman ran bil'adama, ba za su yi wannan farmakin ba. Inda da ma ba za su yi wannan farmakin ba, ba za su yi ba.
Da ma sun saki wancan duka su haɗa da shi.
To amma ka gani daga nan kuma ni na fi gasgata maganar iyalan su
shi wanda aka garkuwa da
aka yi garkuwa da shi, cewa ba da kuɗin fansa suka yi aka sake shi. Kuma ba za ka taɓa yarda da maganar su 'yan ta'addan nan ba. Dalili kuwa, kamar yadda suka yi a su kan suka yi tufka suka warware furucin da suka yi cewa suna da wayansu bukatu. To ya in kuna da bukatu da gwamnati, ai da in kuna da bukatu abin da suke kwajo ku samu talakawa da ba su ci ba sha ba, waɗansu wayannan ne mai isa da suke kai farmaki ga jami'an tsaro. Ai abin da muka sani ne, akwai lokacin da 'yan su kansu 'yan tada kai baya suka shiga barikin Giwa da ke Maiduguri. Barikin Giwan nan ba ƙaramin tsaro ne shi ba, suka je suka kai farmaki, suka yi barin wuta, suka yi abin da suke so, suka kuɓutar da 'yan uwansu da suke tsammanin suna tsara a wajen nan.
suka yi abin da suke
Kaga ai a nan lokacin za a ce to daman ko a yaƙi ne ai akwai waɗanda kuke musayar wutar da su, ba kwa farma abin da addinin Musulunci ma ya tanada kenan. Akwai mutanen da ba kwa far musu in za ku yi yaƙi. Na farko kada ku
kashe mata da ƙananan yara.
Da ƙananan yawa, Mala Abdul Fata. Amma su ba ruwansu, kan mai uwa da wabi suke. Wannan ma malamai ne, malami ya mumbari ba sa tare da ra'ayinsa suka kashe su, kuma suka ce su suka yi. Ya faru ga Albani na Zaria, Ya faru da Sheikh Jafar.
ya faru da Sheikh Jafar.
To kaga wannan maganar tasu da suke yi, wannan tatsuniya ce suke, labarin kizo da koki ne. Kuɗi aka ba su wanda kuma kamar yadda iyalan suke magana zunzurutun, kuma an ƙarawa musu ƙaimi kenan. To kuma sauran da suke a tsaye, inda za ka san cewa nan an kalli gwamnatin shugaba Buhari ne, an nuna mata yatsa aka lakaci hantinta, abinda suka yi kenan. Saboda me? Na farko in ka kula a wannan bidiyo din ma, an zo bidiyo ce ga tanka yaƙi da bisa dukkan alamu an ragargaza ta.
Sosai.
Kuma sun nuna suna ƙasar nan ne.
Kwarai da gaske.
Saboda haka ina ne a ƙasar nan gwamnatin tarayya ba kuma tsohon soja janar wanda yaƙin basasa, ai dalilin da yasa talakawa irin
ba ta da iko suka yi tsammanin
muka fita kwanmu da kwarkwatanmu muka zaɓi gwamnatin APC, saboda sun mana alkawarin za su inganta tsaro. To mutane suna nuni cewa ai kafin zuwan wannan gwamnatin kullum tashin bam kake ji.
To shi ne abin da kullum za su ma gwamnatin za ta faɗa
ai kullum kuma cewa amma yanzu maganar da ake fama, ai dalilin da yasa muka kori gwamnatin PDP kenan. Muka ce ba ta gaza. Amma ba ma tunanin cewa a yanzu din misali bayan shekara 7 an tafi ta 7, an shiga ta 7, nan dan wani lokaci za a shiga ta ƙarshe.
Sosai.
Cewa yanzu bayan an san bakin zaren, an samo bakin zaren cewa duk wanda yake da ruwa da tsaki ko yake da alaka da 'yan ta'adda, ko 'yan tada kai baya ne, ko 'yan bindiga ne, ko 'yan barayin jeji ne, duk dai gasu nan. Yanzu an magance su kuma an san su waye suka ɗaure musu gindi. Akwai ɗan ta'addar da ya alwashi ya ce duk abin da suke yi da sanin wayansu jami'an gwamnati. Ya faru, abu ne da
ya faɗa kuma 'yan jarida sun wallafa.
Mun wallafa, an wallafa shi. To saboda haka sai ka ce eh, wannan ƙalubale ne musamman ga shi shugaba Buhari. General ne, ya sha maganar nan da kyar aka raba shi da amfani da sunan general ɗin nan da kyar, saboda yana tunƙaho yana alfahari da cewa shi general ne, ya yaƙin basasa, kuma kowa ya san bajintar da yi. Musamman akwai lokacin da yake kwamanda na wato division na 3 da ke Yake Jos, yake Plateau.
Lokacin da yake Plateau.
Sai wa'yan suka yi ganganci suka kutse lokacin gwamnatin Shagari, suka yi kutse ga wayansu yankuna na ƙasar nan a jihar Borno. Aka ba shi umarni ya je ya fatattake su. Aka ba shi umarni aka ce ya tsaya, sai da ya kai su ya raka su suka koma ƙasar su da ka suka fito. Yana GOC kenan.
Tabbas wannan
A wannan abu yana nan tarihi ne da ba zai goge ba. Ya zama shugaban ƙasa na mulkin soja a lokacin farko bayan an yi rigimar Tatsine a shekara 42 da suka gabata a Kano. Sai aka zo wani mai kama wani shi bakanike, shi ma ya fito a Bulunkutu a jihar Borno.
A Borno duka.
A nan take shugaba Buhari yana shugaban kasa na soja, Aka yi maganin wannan kuma ya ce ba za ta fara.
Na soja.
To amma yanzu gashi an waye gari, tun ana nunan yatsa an yi wani ƙoƙarin Cewa eh, amma har yanzu kullum abin da ake gaya kenan. To yanzu abin da ya faru shine an nuna masa yatsa dan kalubalen na gare shi ne ba fiye da kowa, sannan aka zo aka lakuta hanci. Abin da ke faruwa kenan.
Nan gaba sai mari.
To abin da muke to nan gaba kuma wa sani, sai ka je an dalla mutum tafi. Abin da ke faruwa yanzu, in ka kula tsakanin Kaduna zuwa Abuja ko da kanin Abuja zuwa Kaduna, in kana nema, to in da ma za ka yi tafiya sai ka ba da wasiya.
To.
Saboda ya zama tarkon mutuwa.
Ya zama tarkon mutuwa. Dole ne sai a yi wannan, kuma babban hanya ce, ba yadda za ka hana mutane zirga-zirga a nan wajen.
Gaskiya.
Amma an gane lagon mutanen nan, an gane lagon jama'a kenan. Ko a shekaran jiya nan yan bindigan nan sun shiga wayansu ƙauyuka, sun yi awon gaba da mutane.
Kwarai da gaske.
Basarake ya fito gaban gidansa a nan wani yanki nan na birnin tarayya Abuja, ya fito ƙofar gidansa, yan garkuwa da mutane suka awon gaba da shi. Har yanzu ji kake kaman an shuka toka. To irin waɗannan abaibaɗe din, abin ya yi katutu, ya yi katutu. To saboda haka in ka dawo magana nan ne, shin ina abin yake? Wa za mu fi yarda da shi? Magana da suka yi sun sake su, na farko dai kamar yadda wannan ake nuna cewa sun ba da zunzurutun kuɗi naira miliyan 100, kaga an ƙara musu kaimi. Har da wani bidiyo da na gani, har da kwai da suke buƙata. To kuma wai suna jeje, ka san da kanan cin romansu suke, suna shan romansu.
Hankalinsu a kwance.
Ba hankalinsu a kwance. Kuma maganar sun san falalar watan azumi.
Wannan takau.
Wannan takau, saboda ba su san darajar dan ran dan adam ba, illata dan adam, darajarsa rai, ba a ce ko na musulmi ko wanda ba musulmi ba.
Kawai Allah cewa ya rai kawai.
Rai. To duk ba su san darajar wannan ba.
Na'am. Ali M Ali, mu dubi jawabin marigayi tsohon shugaban kasa Janar Abacha da yake maganin cewa duk lokacin da kaga wani rigima ta faru, rigiman nan ta wuce awa 1, ta wuce awa 2, ta wuce awa 24, to wannan ganin daman gwamnati ne. Sannan kuma watakila ma wasu suna ganin cewa ya faɗi cewa yana haka din, watakila ma da gwamnatin a ciki. Sannan abu na biyu, idan muka dubi shugaban kasa Muhammadu Buhari, yana da wasu tarihi, yes, na daban a cikin sojojin ma, a cikin sa'anninsa da ma iyayen gidansa a can lokaci din, wanda ya yi bajinta kamar yadda ka lissafo daga wasu. Ni na san cewa akwai wasu da dama da suke kasan da ba ma taɓo su din ba. Idan ka duba, ba ka ganin cewar wasu ne suke yi wa makarkashiya ma gwamnatinsa domin hana taɓuka, tunda tun hawansa ake fama da abun nan, tun hawansa abun nan ana ganin sa kamar da wasa da gaske, wasa da gaske, abun yau gashi nan ya gagari wato kela da tail.
To ka san, bari mu fara da magana nan da ake dangana ta da marigayi tsohon shugaban kasa Janar Abacha. Allah ya ji kanshi, Allah ya kyauta makwanci, muna masa kyakkyawan zato.
Amin ya Allah. Insha Allah.
To na farko dai, a iya bincike na, saboda magana ce da aka sha jingina ta da shi, ba inda ya yi ko lokacin da yake shugaban kasa a wancan zamanin, ni kaina ina editan jarida a Kano. Saboda haka na yi bibiya, akwai abubuwan na daidai gwargwado ina da ɗan haske a kansa. Ba inda ni na gani yayi wannan magana. To amma mutane ne ake jingina shi da wannan saboda an san mutumin ne da ya ɗauki matakin tsaro, bai ɗauki shi da wasa ba a lokacin nan.
Kwarai da gaske.
Wata shekara ba zan manta ba, 1996 ko a nan garin Abuja, sai bindiga ta tashi, aka yi harbi a Area 1 na Abuja a wajejen wannan. A cikin minti 15 aka zakulo wanda ya wannan harbin. A irin 'yan task force nan ne, saboda duk 'yan strike force yaran zarata matasa masu kula da tsaro suna yawo a motoci. A cikin minti 15 aka a lokacin nan za ka iya zuwa ka ban motarka a titi.
A nan Najeriya.
A nan cikin birnin Abuja dai. To saboda haka in an jingina shi, za ta iya yiwa ya yi wannan
Na'am, to Ali Ali alabashi ma bai faɗi wannan maganan ba. Ni da kai mu dubi maganan da ake maganan cewa duk wani rigima da ta in dai ta wuce.
To bari in gaya ma shakiyancin masu aikin tsaro wanda ba za su ji daɗi ba. Saboda kaga kamar yadda kake faɗa tun farko, ina daidai gwargwado na yi aiki kusa da kusa tun da aka dawo wannan, na yi mai mataimaki, na yi mai ba da shawara a gwamnoni biyu a jihohi daban-daban, da ma haifa ta Kano da kuma Bauchi. To kuma saboda haka muna da alaka ta kud da kud, kuma a matsayin ɗan jarida wanda sama da shekara 30 kana abin nan, kana da Abokai wanda suke harkar tsaro, wayansu akwai yanzu sa'annina wanda muka je, ni da Allah ya sa na tafi ban karasa NDA ba, na tafi wani waje. A ɗaya daga cikinsu yanzu babban hafsan hafsa ne. Ba zan ambato ko wannan ba ne.
Na'am, masha Allah. Na'am.
Abin da ajin mu ɗaya da shi ya kai koli.
Na'am.
To banda kuma wannan lokaci lokaci muna a matsayin ɗan jarida, to shakiyancin yan masu jami'an tsaro sai su iya haɗa ma tuggun da kai ba za ka iya warware shi ba. To amma a nan wajen kamar ni fahimta ta, kowannan harin da aka kai, na sha faɗa kuma zan sake nanata a wannan kafar, ba zai iya yiwuwa ba ba tare da sanin jami'an tsaro ba.
To.
Ba zai yiwuwa.
To. Babbar magana.
Komai lalacewa. To kuma wannan zargin da nake yi, sai El ya bani tabbacin haka, ya ce su kansu hajjin maganganun da su 'yan ta'adda suke, suna jin maganganunsu. Menene suna jin maganganunsu? Suna bibiyar wayoyinsu. Ya ce mun san inda suke, mun sha cewa a je a samu mutanen nan a kai musu farmaki, A musu lugudan wuta.
A musu lugude.
Shi in an bato kan ya ce a karkashe su, a sa musu bom. Ya sha wannan maganar. To amma sai ya kasance an waye gari ana jan kafa.
Na'am.
To ɗaya daga cikin dalilan da ni waɗanda muke tunani a fahimta ta shine cewa su kuma jami'an tsaro da ita gwamnati mai ci tana tsoron fargabar abin da ƙasashen duniya masu iko kamar Amurka, kamar Burtaniya, kamar ƙasashen NATO me za su ce cewa suna take haƙƙin 'yan adam.
To amma
Saboda haka shi yasa ake ɗan ɗaga ƙafa wajen. To amma wannan zaka ce tatsuniya ce. Me tatsuniya? Abu na farko wanda tsarin mulki ya tabbatar da shi shine cewa aikin farko na gwamnati shine ta kare rayuwar mutane da dukiyoyinsu.
Kare rayukan mutane.
Primary focus purpose of government is the protection of life and property. Na yi shi a turanci ne wannan don kan mutane masu sauraron masu san wannan. Abu na farko, ba cewa aka ka je ka gina titin dogo ba, ba cewa aka yi ka ba da ruwan sha ba. In dai ka ba su wannan, ah to yanzu me ya rage mana? Ai a yanzu kusan mu muke ba kanmu ruwan. Ni kaga dai alhamdulillah, ba wai ko wannan ba, inda nake muhalli na ni ne da borehole, na tona borehole.
Na'am, kai ka tona kanka
Na tona kai na borehole, ba na ma tunanin wannan. Sannan saboda kana son daidai dai gwargwar kana ganin hasken wutar lantarki, saboda ba zan iya jidalin janareta ba tunda harkar sola ta zo a hankali, sannan a hankali nake tsimi da tanadi sai da na samu sola na wanda a yanzu haka zan iya ɗaukan na'urar sanya ɗaki misali.
Na'am.
To amma rashin wuta, ita wutar ta zama mana ita ce ta wucin gadi. Na farko ta yi tsada ma dai tukuna, tsadarta ta kai tsada.
Gaskiya.
Na biyu ba a samunta. A wannan wata mai alfarma sai ka waye gari dan ruwan sanyin da zaka sha ma in ka ce zaka jara wuta ma da duk da tsadarta.
Da zaka karya azumi da shi, ya gagara.
Saboda haka sai ka ce duk abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa da shaƙiyancin jami'an tsaro waɗansu daga cikinsu ɓata gari. Dalili kuwa na farko, musamman kamar yadda wani shehun malami ya faɗa wanda aka dakatar da shi, ya ce maganar tsaro ta zama kasuwanci.
Dan majalisa ma ya faɗi wannan a majalisa.
To ka gani, dan majalisa ma ya faɗi wannan abin kasuwanci ne.
Daga mai wakiltar Dambuwa da Chibok da Gwaza.
Saboda in ka kula kuɗaɗen ummata, in aka kula kuɗaɗen da ake bayarwa, waɗansu ba su so abin nan ya daina, in suka ba za su samu kuɗin shiga ba kenan. Saboda haka ran mutanen ma ce fanar da shi ake. To shi yasa muka yi wa shugaba Buhari kyakkyawan zato cewa duk wannan shakiyancin ya san shi, in ya zo kawai barin wuta zai yi, ya yi tankaɗe da rairaya. To sai aka waye gari kuma ana zaton wuta a makera,
A makera sai aka gani a masaka.
A masaka.
Sai aka ganta a masaka.
Shikenan kuma Dundum kenan.
Sai aka zauna shi kenan, sai aka zauna kuma ana karatun bebe, karatun bebe, ba wanda ya fahimci ma abin da ke faruwa, me ake cewa.
Me ake yi.
Saboda haka gaskiya ne wannan zargin cewa akwai waɗansu ɓata gari da kuma waɗansu Yanzu in misali jami'an tsaro, wannan abu ne da ke faruwa ko ƙasashen yamma sukan yi wannan shakiyancin.
Na'am. A cikin gwamnati. Na'am.
Lokacin shugaba Kennedy yana shugaban kancin ƙasar Amurka, akwai darakta ɗin hukumar manyan laifuka ta FBI, Edgar Hoover, wanda sananne ne wajen haddasa haddasa na tsakanin jinsuna da baƙaƙen fata da turawa.
Na'am. Amurka. Na'am. Subhana.
Wani lokacin sai a tada rigima a nuna waɗansu ne suka kai, amma mutanen gwamnati ne suke yi.
Subhanallah.
Don a samu biyan buƙata ko ta siyasa ko ta cika aljihu da kuɗi. To mu a nan mafi akasari abin da muke, manyan jami'an tsaro da ƙananan suna yi ne. A nan ƙasar aka samu wani babban hafsan soja da yake ba da hayar bindigogi ga 'yan tada ƙayar bayan Niger Delta. Wannan abu ne da yake aka A bayyane yake.
A bayyane yake.
A nan a ƙasar nan aka samu ɗan sandan da ya haɗa baki da masu da makami, Lawrence Anini.
Kare da gaske.
In ba a manta ba, da wani George Iyamu, yana shi yake ba su hadda irin abin sada magana lokacin da babu GSM. Ya gagari a kama shi, ya zama kamar abin da ya kusan ya gagari kwandila. Tony Anini, Lawrence Anini, sai da ya kasance wata rana shugaba Babangida na shugaban ƙasa, aka zo ana ta yayata Lawrence Anini, sai da aka waye gari BBC suka ce yanzu ƙasar Najeriya a jihohi a lokacin 19 ne, sai aka ce yanzu 17 ne shugaba Babangida yake da iko da su.
Lawrence Anini. To, suna hannun Lawrence Anini.
Guda biyun Sai da aka waye gari an fito wannan ɗin majalisar koli ta sojoji, Babangida ya kalli Secretary General na wannan zamanin, ana ce masa Itam Inyang, ya ce, "Kai Inspector General, ina Lawrence Anini?"
Kawai.
Kai tsaye. Lokacin ma da ake ganin da rangwamen shekaru da ƙuruciya ta Babangida. Sai bayan da wa'adin Itam Inyang ya sauka, sai marigayi Gambo Jimeta ya zama babban Sufeto General. A cikin kwana 30 aka kama Lawrence Anini. Ɗaya daga ayyukan da
Ya ma ce waye Lawrence Anini.
Waye Lawrence Anini? In baka manta ba, ya ce waye Lawrence Anini. To amma an waye gari nan aka yi, an zo an kalli, an nuna ma yatsa.
An dangwale hancinka.
An dangwale hancinka. Abin da ya rage, kamar yadda umma ta take, wata rana ka ji an share ka da tafi.
Lallai.
Abin muna ƙaunar Janar Buhari, muna tsammanin gwarzo ne, mutum ne da ya yi fice wajen kyamar cin hanci da rashawa, wajen kishin ƙasa. Shi sa aka zaɓe shi. Ai zaɓen da aka yi na Buhari ba jam'iyyar APC aka zaɓa ba kawai, jam'iyyar APC ita ce dai ruhin, dole sai yana samu wannan dandamalin.
Buharin dai.
Janar Buhari muka zaɓa. To a taƙaice da na san wannan magana shine cewa biri yayi kama da mutum. Wannan abu da ake na rashin tsaro, ina ganin akwai waɗansu kuma kaka tsaman jami'an tsaro da 'yan siyasa. Mun gani abin da ke faruwa a wasu yankuna na musamman abin da ya shafi Zamfara, Sokoto da Kebbi. Mun ga yadda 'yan ta'adda ko kuma masu safarar makamai ga 'yan ta'adda wanda suke da alaka da kudda kudda mutanen da suke gidajen gwamnati.
Kuma a gurguje, a ɗan mintuna suka rage mana, wato abin da zai baka mamaki a cikin jawabin shi wancan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Chibok, Dambuwa da kuma Gwoza, inda yake maganan cewar sun ware, wato yana maganan cewar banda ma shi akwai da kuma daga wani daga Doguwa daga jihar Kano, sannan kuma akwai wasu dai 'yan majalisun mutum uku da suke cewa Sun ware magudan kuɗaɗe kullum, duk wani abu da shafi kasafin kuɗi ya zo, in dai na tsaro ne, ba a yin wata wata ake ba su.
na Kaduna.
Ana ware kuɗi na magudan kuɗi dangane da abin shafi yaƙi da matsalar tsaro a Najeriya. Ina kuɗin suke? Me ake da kuɗin? Shi ne ayar tambaya.
Wato ka san magana wani lokacin shi shugabanci ba ma magana kuɗi ba ce. Kuɗi yana da sosai, yana da muhimmanci, yana da tasiri. To amma ɗauko kuɗi zunzurutun su ai ba shi ba ne. Lokacin da Najeriya take ta ba da gudunmawa mafi tsoka wajen rundunar nan ta tsaro ta Afirka ta Yamma da ake cewa ECOMOG, lokacin Sani Abacha, akwai lokacin da sai a saboda Najeriya ta ba da na farko sojojin suka fi yawa kuma ta fi ba da kuɗi. To amma a lokacin akwai abubuwan da aka yi, ba magana ce ta kuɗi, magana ce ta shugabanci. Yanzu Mallam Abdul Fatah, kai ne misali kake da shagon nan, ka zo kana zuba kaya, ka sa ɗan aiki, kullum sai a ce an sai da abu, kai ka yadda saboda amincewa, ni ne ɗan zaman shagon nan ko rumfan nan, saboda amincewa kullum an sai da ka zo an sake zaiwa, amma ni ban zo, kai baka bibiya ba da aka siyar, nawa aka siyar, me ya riba ciki,
Nawa muka siyo shi, nawa muka sayar.
Duk baka bibiyar wannan. To wata rana kuwa, kamar yadda Hausa suka ce, zara ba za ta bar dami ba. In ka kula yanzu abin da ke faruwa, Abu Kaduna ake so a raba ta da sauran yankunan ƙasar nan, sannan sai a yi wa Abuja ƙawanya.
Muna nan da kai a yadda ake tafiya. Abin takaici ne, watakila mutane, jami'an tsaro ba za su so su ji haka ba, cewa za a kai kana da wata masaniya. Ba wata masaniya ce da kai banin sanin hali ne.
Da kuma hange.
Kishin kasa, ni kaina yanzu misali, a shekarun da muka yi, muna so mu bawa 'ya'yanmu wani abin da za su yi fariya da shi, ba su da ƙasar. Shi yasa abin yake ci mana tuwo a ƙwarya. Kuma abin takaici shine cewa an kasa, duk mutumin da aka waye gari ba wanda zai kalle shi ya gaya mishi gaskiya, ya yi asara. An taɓa wani sarki a Kano, baka wani tarihi. Aka waye gari sarkin ne ya duba ya duba, ya ga duk fadarsa, daga wanda ya nada ba ma wanda yake kusanci da shi a shekaru, daga kanne na baya sai 'ya'ya.
To.
Ya duba ya duba, ya san yana cikin tashin hankali, da yake akwai ɗan imani a lokacin. Sai waye gari sai umarci cewa a buga tambari kuma a busa algaita. Tambari in an buga a wannan zamanin shirin zuwa yaƙi kenan. Algaita kuma sarki zai fita ko zai yi kilisa ko wani abin da. Saboda haka sauran hakimai da yake a wannan zamanin kanan ba wani girma ne da ita ba kamar ta yanzu ba, iya cikin badala ne da kuma wayansu sassa da suke nan waje. Saboda haka da ya zo, sauran hakimai wani ya yi shirin yaƙi, wani kuma ya yi shirin da abin da duk an samu ruɗu. Ana zuwa sarki ya fito kawai ya hawo dokinsa ya kama tafiya. Ba wanda ya ce masa komai. Sai da ya zo dab da zai fita ƙofar gari, sai wani daga cikin hakimansa ya zabar dokinsa ya sha gangan, sai ce ya faɗi cikin ladabi, ya ce ran sarki ya daɗe, shi ina za mu je? To a lokacin da ya koma fada, ya koma ya yi sujadar godiya, sannan ya kira shi ya ce dinga sa masa albarka, ya ce ashe har yanzu ban mu gama lalacewa ba, akwai wanda zai kalle ni ma ya tambayi ina za a.
Masha Allah.
To duk mutumin shugaban da ya rasa wanda zai kalle shi ya ce shin ranka ina za a, to ai ka san an lalace. To halin fa da kusan muka zo kenan.
Gaskiya dai kan.
Ummata. To abin takaici kam shine dole ne ya kasance shi shugaba yana da, ko manzo sallallahu alaihi wasallam fiyayyen halitta, shi kansa yana da shura.
Na haka yayi magana ya ce wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah.
Kaga dai har wahayi ake To ka gani, shi wahayi ma ake misali kan faɗaɗa wannan, amma magana abu ne mai mahimmanci ka samu masu mashawarta.
Kwarai da gaske. Mashawarta.
In ba kamar da mashawarta, kamar liman ne, in ma munsa ba za su iya tada shi ba in ya bata To kaga sallah za a yi ta kuwa.
a sallah, to kaga kenan. To wala hale, muna godiya sosai, gashi kana ta kwararo bayanai ga lokaci kuma yayi inda za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin namu sai daura. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku anan. Amma a ɗan dakace mu, za mu je hutu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗi.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin wannan lokaci mun karanto muku wasu kanun labarai da jaridu suka wallafa a wannan safiya ta ranar Alhamis, jaridu daban-daban. Daga bisani kuma bakon namu ya yi mana sharhi akan wasu labarai, musamman a wato abu shafi harka na tsaro. A yanzu kuma lokaci yayi da za mu ba ku dama kuma ku shigo cikin shirin kai tsaye domin tofa naku albarkacin bakin da bayyana naku ra'ayin akan abin da muka tattauna, tare da fatan ya da aka kira mu za a ke rage sauta akwatin talabijin saboda mu ji ku da kyau, da kuma ba za a mai da martani ko kuma a ci zarafin wani ko kuma a aibanta wani ba, tare da fatan za mu gudu tare ko kuma tsira tare. A yanzu kam ga lambar na aka akwatin talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin kai tsaye. Fatima, barkanmu da dawowa.
To, barka ka dai.
To kisan wato ga ma kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Barka.
Shafi'u Abubakar daga Taraba, daga Wukari, Taraba State.
To barka da shigowa, menene gudumawarka? Tare da fatan zaka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Ok, na ji daɗi na bako abun da yake tafiya. To, na ji daɗi abin da shi wannan bakonku yake magana.
Na'am.
Kuma gaskiya hakan ne. In ba tsayin ba, don har na ji akwai maganan da shi gwamnan Kaduna yake cewa zai ɗauko aron sojoji daga waje. Kuma maganan ɗin hakan ne. Dole ne irin wannan abun da ake kan dole ne akwai 'yan hukumar ɗin wanda suka san menene yake tafiya. Amma Allah ya kawo mana gyara.
Amin ya Allah.
Mana gyara.
Amin ya Allah. To muna godiya. To a faɗaɗa, barka da shigowa.
Abdul Fattah Hassan, barka da safiya.
Na'am, barkanka da shigowa.
Kai da Fatima da babban ɗan jarida Malam Ali, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da wannan wata mai albarka, wata Ramalana. Allah ka sada mu da alkhairan da ke ciki. Da albarka Annabi da Alkur'ani.
Amin. Amin ya Allah.
Kuma ba zan gajiya ba, muna nan muna ƙara kira ga shugabanni, kamfanoni, ma'aikatu na gwamnati, manyan ma'aikatu, manyan masu kuɗi wanda Allah ya hore musu, a zo wannan gida mai albarka Kaftan TV a ɗauki nauyin kiran sallah ko tafsiri ko wasu abubuwa wanda zai zama ci gaba ne a addinin Musulunci. Muna roƙo a zo saboda ci gaban gidan wannan TV mai albarka na Kaftan TV. Muna roƙon manyan kamfanoni, manyan 'yan kasuwa, muna ƙara roƙo da Allah a zo a ɗauki nauyin tafsirai, kiran sallah, abubuwa da yawa ga sana kuma a cikin farashi mai sauƙi da Allah, saboda ci gaban gidan wannan TV, saboda muna amfanuwa da shi. Da fatan Allah zai sa su ansa wannan kira kuma su kawo wannan talloli, da fatan Allah ya sa wanda aka kira da su sun ji.
Amin.
To a gurguje zan kalli maganan mutumin kirki kuma Malam Ali, yadda Allah ya kyautata farkon ka, Allah ya kyautata ƙarshen ka, saboda haka ƙoƙari wurin faɗin gaskiya.
Amin ya Allah.
Na ji akwai inda ya ce kamar an nuna ma shugaban kasa ba har hannu ne ko Allah ku ce mashi hanci ne sai ko?
Eh.
To ai ya wuce haka ma, ba ma mari ba, an buga ma Janar Buhari gora sai da aka kai shi ƙasa ya zube ƙasa warwas.
Subhana.
Yawwa, tsakani da Allah, tsakani da Allah, tsakani da Allah. Janar Buhari ba aya ya ja mana muka zaɓe shi ba, ba hadisi ya ja mana muka zaɓe shi ba. Siyasa ce, constitution ne, tsari ce ta Yahudanci. Muka ɗauko ta muke yi. To ko da addini malamai sun gaya mana akwai siyasa, amma mu irin siyasan da muke yi ba siyasa ne irin ta Allah da Annabi ba. Siyasa ne wanda ko da alhairi a cikin ta gaskiya kaɗan ne. Siyasar mu ta gaji ƙarya, ta gaji yaudara, ta gaji cin amana, ta gaji iya bambaɗanci, ta gaji ka zo ka zagi wani, a za a yi maka wani abu. Tsakani da Allah, Janar Buhari, kamar yadda wannan malamin ne ya faɗa, Malam Nura, wannan malami ya faɗa wanda aka sauke shi.
Nura Khalid.
Ya yi magana ne ta Allah ta gaskiya. Akwai inda na ya ce mun zaɓi Janar Buhari ne don mun ɗauki zama lafiya. Don duk wanda ya san abin da ya kada gwamnatin Goodluck, babban abin da ya kada gwamnatin Goodluck wallahi tallahi tsaro ne. Kuma lokacin nan ko me ya faru Goodluck, ko me ya faru Goodluck, musamman mu 'yan arewacin Najeriya, bawa Allah na haka muka dinga ɗibiya mashi abubuwa. Ashe Goodluck din ma shine mafi alheri ma. Muka ƙi, muka dinga zagi shi, muka dinga mai kazafi, muka dinga mai tozarci. Ba abin da ba faɗa ba da mu ƙananan da malamanmu akan mumbari ba abin da ba su faɗa ba.
Masu zaman lafiyan da muka zaɓa, muka zaɓe ku, ba mu same shi ba, sai kun gaya mana dalili sannan mu ƙara ba ƙuri'a mu. Me matsala a wannan magana? Menene matsala a wannan magana? Amma a ce wai an sauke wannan malamin, wai kuma su wanda suka zo suna cewa sun sauke shi ne wai akan saboda Allah. Wani irin magana ne wannan? Mutane ne ba mutanen Najeriya da ba suke saurara abin nan, ba jahilai ba, wanda suka san me suke yi. Kuma malamin nan duk wanda ke bibiye shi a baya ya faɗi maganar da ya nika wannan so dubu akan Goodluck. Amma har ma yanzu ne ake gama Buhari inda ake mai kara, har yanzu akwai da ake gwada mai ƙauna, muke mai addu'a. Ai mu ba sanin mu ne a cikin gwamnatin ba ke daidai ba. Wallahi al'azimu ne Awwal Abbas ina karfa ka zo da Abdul Fattah, ni dai APC ne, amma saboda Buhari ya gaza, ya gwada duk an wanda kuka ni tarihin na mara kuke faɗi na shi ne ya san tsaro ya abin jin zafi nake zuciya na kamar ya buga, saboda ni ina gani kamar ba haka ba ne, saboda Buhari ya nuna cewa bai san harkar tsaron ba, abin da ya sa muka zaɓe shi. Kuma abin da nake so in yi kira, wallahi tallahi talakan Najeriya ya shiga kai ta yi shi. Janar Buhari ya zo mana izina. Abdul Fattah, babban wani illan da Buhari yanzu ya mana, yanzu ka yi jama'a da dukkan alƙawarin da ya gaza, ba lafiya, ba ilimi, ba tsaro, yunwa ya yi mutane ba ba yi Janar Buhari ayya ba din makaranta inda zaka faɗa. To yanzu ga babban ma illar.
Tare da fatan za a takaita, Awal Abbas.
Janar Buhari ya cire wa mutane son siyasa. Jama'a yawa saboda alkawarin da zai, saboda kyakkyawan zato da aka yi akan Janar Buhari, wai su da masu suna ganin to za a yi ba wani sauran mutum arzikin da su kara ma zaɓa. Sun ce ba za su kara ma siyasan ba saboda kawai Janar Buhari irin kawai bikirai ɗin da yawa mutane. Saboda haka ina kira ga jama'an Najeriya, ga zaɓen ya zo, su yanzu ba masu ta tsaron ba ne. Suna ne za ka ji an suna cewa suna tsaro, suna taya kowa yana taya za su koma mulki.
Tare da fatan za a takaita, wasu suna bisa layi.
A kashi 10, kashi 9 abin da kowa ya sani ne, suna rigima yanzu za su koma mulki ne. Abin da muka kira, lokacin yayi jama'a su fito su kasa su tsare. Dama shi ya mana wannan wasiya, a kasa a tsare. To za mu kasa mu tsare, yanzu ne ma za a kasa a tsare, mu tabbatar mun zaɓi shugabanni masu adalci wanda muke ganin za su fitar da mu a cikin wannan yanayi, albarka annabi da alkur'ani. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas a daga birnin Zaria. APC warwar za mu mata zikidir, sai mun mata tumbur da yardan Allah. Da fatan za ku tashi lafiya.
To Awal Abbas a faɗaɗa, mana godiya da wannan ra'ayi naka, tare da fatan za a wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum. Tare da fatan za ka ɗan rage sauti a akwatin talabijin ɗinka.
Alaikum salam. Hello?
Yawwa, muna tare da kai yanzu.
Yawwa. Kuna lafiya?
Da wa muke tare kuma daga ina? Lafiyar mu kalau.
To Allah ya sanya albarka. Aiwa ainihin babban bako sanda zuwa.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Yani Allah aiwa babban bako sanda zuwa.
Na ce menene sunanka kuma daga ina kake kiran mu?
Ok, daga Enugu ne.
Enugu, suna fa?
Eh, Zubairu.
To barka da shigowa Zubairu, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Eh, kawai bayani na ne, na ji daɗin su ƙwarai da gaske akan yanayin yadda ake ta magana akan tsaro.
To masha Allah, muna godiya.
To shine kawai abin da zan yi magana kawai. Allah ya saka da alheri. Abu na biyu kuma, a faɗakarwa ta anan kawai dai, Allah mutanen arewa da kuma shugabanninmu ya kamata wannan abu ne wanda yake mai girma, wanda yake masu hankali su kallace shi da kyau, kar mu ɗauke shi da wasa. Saboda haka mu tashi sosai mu fuskanci menene wannan matsalar, kowa da kowa. Bar ganin an wa wannan, kai ba ruwanka da wannan, kai ganin wannan ba ruwanka da wannan, ka kawar da kai.
To muna godiya.
Wannan al'amari ne wanda yake kawai na farko dai mu taya da addu'a, a kira jama'a ya ta addu'a da kuma ifari ko ba gaba da kuma nuna kulawa akan dukkan wannan al'amura, kowa da kowa. Wannan abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. Saboda haka irin wanda za ga wasu kawai ba ruwansu da abin da ke faruwa ɗin nan, to gaskiya na ganin abun wasu wanda suke da wani ra'ayin su canza tunani, mu kalli abin da ainihin muhimmanci sosai.
To muna godiya, tare da fatan za a wuni lafiya. To amin, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam warahmatullah, da muke tare kuma daga ina?
Ina tare da Fatima ne daga Yola.
Ko suna daga ina?
Fatima daga Yola.
Fatima daga Yola. To barka da, tare da fatan zaki dan daga muryanki. Da menene gudunmawar ki a cikin shirin?
To ina jin daɗin shirye-shiryen ku ne.
To.
To mu ma muna godiya da gudunmawar da ke bayarwa.
To muna roƙo dai Allah ya tabbatar da zaman lafiya a Najeriya.
Amin ya Allah.
Albarkacin wannan watan Ramadana, Allah ya sa da duk wani masu
Amin summa amin. To muna
Ina tambaya ne, wai me ya faru a Taraba ne?
To me ya faru a Taraba yaushe kenan?
Wai na ji a wani kafa ne ta jaridu ana bayani an yi shiga masallaci an yi ɓarna, to akwai ƴan uwana a can. Hankali ya tashi da na
To izuwa yanzu dai ba mu samu wani labari makamancin haka ba, amma za mu ci gaba da bincike mu ga menene gaskiyar lamarin.
Ba damuwa.
To muna godiya Malama Fatima daga jihar Yola, wato ta Adamawa. To assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Ana Musa ma da ke Usman daga garin Lafiya.
To mutanen jihar Nasarawa, barka da shigowa.
Daga Nasarawa, Nasarawa.
Na'am, to barka da shigowa.
Yawwa malam, gaskiya damomin da suka yi yawa kuma masu mulki ba sa cika alkawari.
Subhana.
To wanda ya magana na farkon nan. To maganar gaskiya ya maganganu masu kyau.
Na'am.
Kuma masu ba shugaban kasa shawara. Gaskiya ba sa ba shawara da zai ji ya amfani da su ba. Mu shawarar mu shine mu muka kawo shugaban ƙasar nan.
Tare da fatan za ka ɗan rage sauti a kwan talabijin ɗinka, sautin yana dawowa cikin shirin.
Barin masu ba da shawara da ministoci da sauransu nan sun daɗe da yawa. Hello.
Na muna tare da kai.
Hello, kana ji na?
Eh, insha Allah.
Tun daga kan ministoci an bar minista shekara, minista shekara wurin 8 kamar zaɓe shi kaman gwamna. Advisor shekara 8 kamar zaɓe shi kaman gwamna. Kaga bai dace ba. Ya kamata a ringa canji. In bai ji magana wannan ba zai ji magana waye su. Amma an bar minista sun daɗe, chief of army staff sun daɗe, waye duka sun daɗe, wannan ba zaɓen su aka yi ba, ya kamata a ringa canji. To bayan wannan canjin ba mutum da yake ba da shawara yau gobe jibi, kaga dole a samu matsala.
Na'am.
So mu roƙon mu shine shugaban kasa na kusa da shi ba sa ba shawara da yake ji mai kyau ba, amma mutumin kirki ne. Sai dai ko masu ba shawarar nan su ne wanda suka kawo damomi da yawa a kai.
To.
To dan Allah roƙon mu shine shugaban kasa ya duba ya gani a dan cancanza da ministocin nan da advisors da sauransu, kila za kawo wasu su ba da shawara kana samu kina. Sannan dangane da magana ba da mulki a kudu, ba na goyi bayan shi.
Na'am, ba ma kawo shi a cikin jaridunmu na yau ba.
Kana mulki na ba da sha kudu.
To muna
abubuwan da ke so da fa zai sake faru.
To muna godiya, wannan ra'ayi ne naka da ka faɗa insha Allah.
Alhamdulillah ma
Na'am.
Ka ji da
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, kuna tare da baban Umi daga Bauchi.
To baban Umi, barka da shigowa mutanen Bauchin Yakubu.
Yawa, sannu.
Menene gudunmawarka a cikin shirin?
Eh, gudunmawa na kan wannan shirin naku da ne ba shawara kawai zan ba wa 'yan Najeriya.
To.
Eh, shawarar da zan ba su shine a zaɓen 2023 idan Allah ya kai mu. Tabbatar da cewa jam'iyyar APC ba ta samu ƙuri'a ko da ƙwaya da yawa.
Me dalili, me yasa?
Eh, dalilin saboda ta yaudare mu, ta ci amana 'yan Najeriya.
Wace jam'iyya ne kuka zaɓa wanda bata yaudare ku ba?
Eh?
Na ce wace jam'iyya ne kuka zaɓa wanda bata yaudare ku ba?
Eh, gaskiya dai gwa yaudaran da wancan jam'iyyar baya ta mana gwari 100% akan na wannan jam'iyya. Yawa, saboda wannan jam'iyyar banda su ta mu da wulaƙantar wanda ta amfana da mu.
Wannan ra'ayinka ne kuma kake neman wasu masu neman irin ra'ayinka ko?
Yawa, nake ba wa shawara 'yan Najeriya kuma na tabbata mafiya yawan 'yan Najeriya suna tare da ni.
To ai dama kowa ra'ayinsa yake faɗa.
Na.
Eh, daga ƙarshe yana mana fatan alheri.
To muna godiya. To muna godiya. Na ganin Fatima ga lokaci na ta hararo mu.
Za ka iya Za ka iya ƙarawa guda ɗaya kenan ko na ƙarshe.
To ga na kusa da na ƙarshen mu ɗauke shi, Awal Abasa faɗaɗa ne ya sake dawowa. Na barka da dawowa.
Allah ina son zama Malam Ali tambaya, duk da ina son ya sharhi akan abun da na faɗa, kuma ga wata tambaya da Allah da zan mashi.
To.
Gashi abin da ya faru na wannan bawa Allah da aka kai miliyan 100 naira wai miliyan 100 daji.
Aka kai aka karɓa. Ya yake ganin gazawa na NCC da hukumar sadarwa, wai a ce za a yi waya a je a kai kuɗin nan, kuma ba aljannu suke karɓan kuɗin nan ba da jami'an tsaro, a ce hannu da hannu, kuma wannan kuɗi tabbas an ba da shi saboda iyalan shi suka faɗi, suka ce sun ba da wannan kuɗi. Ya yake ganin karken gazawar hukumar NCC da hukumar sadarwa, sai ka shi ana ta gallaza mutane, sai ka haɗa katinka da national ID, SIM ɗinka da national ID card, ga shi an wa'ai zuba mu taɓa jin ko mutum ɗaya an taɓa kama shi akan wannan abun ba. Ya yake ganin gazawarsu, kuma wani irin mataki za a ɗauka? Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas a faɗa daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah.
Ibrahim Babangida daga Lagos.
To a gurguje, kai ne kira na ƙarshe.
Ibrahim Babangida daga Lagos, a Jegule.
To a gurguje, mutane a Jegule, kai ne kira na ƙarshe.
To ina magana zan yi akan maganar da Nuru Khalid magana. Hello?
Muna tare da kai.
Yau, Malam Sheikh Nuru Khalid shine gaskiyar magana. Mutanen nan mun zaɓe su ne saboda su ba mu tsaro da lafiya da komai da komai a Najeriya, amma abin da muka gani daban da abin da muka zaɓe su. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine su ba mu tsaro mu fito mu zaɓe su, su ba mu tsaro mu fito mu zaɓe su, shi ne magana mu kawai.
To muna godiya. To a gurguje, ranka da muna da wasu 'yan mintuna 2 da suka rage mana. Ka dai ji Awala ba sa faɗaɗa ya maka wani tambaya, ban sani ba ko za ka iya ƙara da wasu kiraye kiran da aka yi.
Eh to alhamdulillah, kusan shi a faɗaɗa maganar da ya ina tsammanin na ɗan tambihi a kanta, wataƙila bai saurara ba tun farko da nake shimfiɗa cewa gaskiyar maganar nan an yi harshen da mu tsakanin abin da su suka faɗa da su kuma iyalansa.
Kwarai da gaske.
To amma magana ɗaya da yi wanda ta ɗan ja min hankali shine, shin ina hukumar nan ta da take ganin cewa in baka haɗa Sadarwa da lambar nan ta NIN da sauransu haka ba.
Hukumar sadarwa.
To abu ɗaya da ma mutane ba su la'akari da shi ba, ƙasashen da suka ci gaba, irin kuɗaɗe wayan nan za a ba da su zai kasance an musu maki. In an ba da su, duk lokacin da aka kashe su za a dinga kula a ina aka kashe, ana ta bibiya, ana ta bin diddigi.
Ai ta bin diddigi.
Muna gani ko a fina-finan nan muna gani yadda ake abubuwan nan, kuma mutanen nan ba aljanu ba ne. Inda aka ce za a kai kuɗin nan da jami'an tsaro za a iya bibiya. Ah, gashi nan ƙasashen da suka ci gaba ai inda suke tura wannan abin da ake cewa drone, misali jirgin nan mara matuki da zai ɗauko bayanai, kai ba ma shi ba, ko a wannan zamanin akwai gashi nan gidajen talabijin da dama yanzu sun daina ɗaukan kyamara babba su dora ta akan mota. Ai abin da suke yi su sa wannan Drone camera, yawa, sai ka ga ya fada ya zagaye stadium ba tare da sai an yi abu mai wahala ba.
drone camera kawai. Kwarai da gaske, an ɗaura wani ya ɗaura a sama can wani.
an ɗora a sama can, ko kuma a ɗauki wannan abin da zai kai mutum sama ya dawo da shi. Duk an wuce wannan zamanin. To abu ne da ake buƙata, za a yi waye gari a ce 'yan ta'adda sun fi gwamnati mai ƙasa. Ɗan ta'adda fa ɗan yaƙin sunkuru ne, bai da ƙasa ba. Kai ko gwamnati ce tana da ƙasa, tana da dokoki, tana da sojoji, tana da jami'an tsaro, aka ce an gaza. To shi ne muke ganin wannan da walakin wai goro a miya.
To ranka dai, muna godiya da wannan gudumawa taka da ka bamu. To kuma da haka za mu dasa aya, sai kuma wani lokaci da mai kowa mai komi ya kai mu. Masu kallon mu a duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na sharhin jaridu da ya zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Abdul Fatah, sannan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fatima Abdullahi Nuhu.
Muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 idan mai kowa mai komi ya kai mu, tare da fatan za wani cikin koshin lafiya, a sharuwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.